Da tsakar daren ranar Larabar da ta gabata ne 'yan bindiga su kimanin 30 ɗauke da bindigogi suka kai wani harin bazata a unguwar Sokoto Rima da ke cikin birnin Katsina, inda suka nufi gidan wani mutum mai suna Abdullahi Isha, suka ɗauki matar shi 'yar shekaru 18 mai suna Walida Abdulaziz Mai Goro. Maharan dai bayan sun isa wannan gida sun yi yunƙurin shiga ta ƙofa, amma hakan bata samu ba. Don haka sai suka fasa bango suka shiga ciki, inda suka samu nasarar kaiwa ga matar gidan Walida, wadda aka ce amarya ce. Sa'idu Sani Gafai ƙane ne ga mai gidan, ya kuma shaida mana yadda lamarin ya kasance bayan da 'yan ta'addan suka shiga cikin gidan.
To Allah da ikon shi, akwai da yake gidan ɓangarori ne kamar guda uku haka. Akwai ɓangare guda, matar da ke ciki ta ji suna buga mata ƙofar sosai, suna bugawa, suna bugawa ƙwarai. Sai ta hankalinta ya tashi, ta fito ta ga suwaye. Ko da ta fito sai suka gwada mata bindigu kusan guda biyar, suka sa ta taga ta buɗe ko su kashe ta. Ta razana ta buɗe masu. Suka shiga suka nemi wasu abubuwa wurin ta, kuɗaɗe da gwalagwalai duk ta ba su. Ta yi tunanin za su ƙyale ta. Suka yi yunƙurin sai sun tilasta mata ta kira mijinta, kuma ta kirawo. Allah dai bai ba da iko aka ɗauki wayan ba, tunda a nan za su iya yin wata barazanar da dole sai ya fito ɗin, bai fito ba.
Sani Zubairu shine mai gadin gidan, ya ce tun da farko dai bayan maharan sun samu sa'ar bankawa cikin gidan, sun yi ta neman shi su kashe shi, sai dai hakan bata samu ba saboda ya laɓe ne a wani wuri da ba su gan shi ba. Sannan kuma ya ce a cikin maharan har da wata mata wadda ke nuna masu inda za su nufa domin su isa ga mutanen gidan.
Da na ji ba su bar sarar katangar ba, shine na san inda zan yi na nemi malafa. A ƙarshe to wannan matan ita take ba da direction nasu da suka shiga, sai ta hito. Tunda ta fito waje ba ta ƙara komawa cikin gidan ba. So komawa da suka yi su kuma sai gashi sun hito da ita amarya. So sun hito da amarya sun wuce can, ya aka yi, aka yi, aka yi, aka yi. To ni dai ina ƙarƙashi na ɓoye. Na san dai na gan ta nan suka yi hitowarsu.
Abdulkadir Bello ɗaya ne daga cikin matasan da ke aikin banga a unguwar ta Sokoto Rima, ya bayyana yadda 'yan ta'addan suka yi awon gaba da shi da abokan aikin shi a yayin da suka haɗu da su suna kan sintiri a cikin unguwar. Sannan bayan sun ɗauki Walida sai suka ta su da niyyar tafiya da su dukansu. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bakin kakakinta SP Gambo Isa ta sanar da faruwar lamarin, inda kuma ta ce jami'anta sun kuɓutar da Walida Abdulaziz Mai Goro tun a lokacin da abin ya faru. Wannan hari dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da wasu 'yan ta'addan suka kai wani hari a unguwar Shola Kwatas da ke cikin birnin na Katsina, inda suka yi awon gaba da mutanen unguwar, a ciki har da matar aure da goyon ta. Usman Salisu Gurbin Mikiya, Jakadiya TV.